الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقراب فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من حلقة الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر والتألفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 128 a cikin Rimahu talifin Shehu Umar Futi. Muna magana akan karɓan ɗariƙan Shehu Umar Futi ne. Shehanansa guda biyu ne, Abdulkarim bin Ahmad Annakil, sannan Muhammadu Gali Butalib. Abdulkarim shi ne wanda ya bashi ɗariƙan Tijjaniya, shi kuma Butalib shi ne ya bashi asararun ɗariƙan Tijjaniya. Ma'ana ya yi tarbiyya a hannun shi ne a Madinatul Munawwara. Ɗariƙan Tijjaniya tana da ƙawa'idu, tana da ƙawa'idu. Akwai abin da ake kira muƙaddami, akwai abin da ake kira halifa, akwai kuma abin da ake kira muridi. Martaba. Muridi shine wanda ya zo kamar a ce talamiz a ilimi, shine muridi a wajen neman ma'arifa na sanin Allah. To, shi Shehu Umarul Futi bayan ya zo Najeriya ya je Makka, ya shiga garin Makka, sun gamu da Shehu Muhammadu Gali Butalib a Makkatul Mukarrama a wajen Maƙam Ibrahim. A nan suka haɗu. Sun fita bayan sun gama aikin haji suka koma Madinatu Rasulu sallallahu alaihi wasallama. To a nan ne abin da ya faru ya ƙara faruwa, shine za mu karanta. Wadakalnaha awwala yawmin min al-muharrami. Yace mun shige ta awwala yawmin, watan ɗaya daga cikin watan al-muharram. Wajawartu ma'ahu tilka sana fil madinatil munawwara ala sakiniha afdalus salatu wa salam. Na yi mujawara da shi a wannan shekaran a cikin Madina, zuwansa kenan. Wasallamtu lahu nafsi, sai na miƙa masa kaina, wa mali da dukiyana, wa alƙaitu ilaihi liqiyada, na miƙa masa ragama ta ya ja ni. Shine ma'anan waɗalif murabbiyan khabiran nasihan kamila irfani imamin saliha maliku nafsaka. Shine wannan magana, maliku nafsaka, ka bashi kanka, ka bashi da Allah. Wa baqitu akhdimuhu, Na zauna ana masa hidima kadar salasa sinina, wajen shekara 3. Wajaddattu al-akhdh anhu, sai na sake karɓan izini a wajensa. Wala qanani al-azkarul lazimiyati, ya sake mun talqinin lazimi. Wannan zamani fi silki ahli dariqati, ya sake shigar da ni a cikin silkinsa. Kaga shi shehinsa ya karɓa ne a wajen Muhammad Shehul Hafiz, shi Ahmadu Naƙil, Abdulkarim bin Ahmad Naƙil ya karɓa ne a wajen Hafiz, shi kuma ya karɓa a wajen Shehu Tijjani. Ka gani? To nan ma sai zamo sanadin silkinsa biyu ne, ya karɓa a wajen Muhammadu Ligali, shi kuma Muhammadu Ligali ya karɓa wajen Shehu Tijjani. Misali. Haka ne ko? Na'am. Walam yazal yulqinani azkar, bai gushe ba yana mun talqinin zikirai, wa yutini al-asrara, yana bani sirrori. Waqta sabtu minhu al-anwara, na samu hasake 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 a wajensa, iktisabi kenan, ala wafiqi shari'ati wal haqiqati, gwargwadon shari'a da haƙiƙa, ala wafiqi shari'ati wal haqiqati. Wa fi shahri tasi, a wata na tara, fi sanatul ula, shekara ta farko, wa shahrul lahi Ramadan, shine watan Allah Ramadan. Qultu lahu, sai na ce masa, wa nahnu fi masjid nabawi, muna cikin masallacin manzo Allah, ba'da al-maghrib, bayan sallar magriba, fi rawdatul mushrifa, a cikin rawda, bainal minbar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa mihrabi sharifaini, tsakanin mimbarin manzon Allah da mihrabin sa al-sharifaini madaukaka. Yace ashhad li, kai mun shaida, ani ra'aytuka, na ganka, wa kulli, ka ce mun, shahidtu laka anni ra'aytani, ka gaya min nima na ka kai mun shaida da cewa na ganka, kuma ka gaya min cewa eh, ka yadda na ganka. Suma zakara li annahu qala, sannan sai ya faɗa mun annahu qala li sayyidina, ya faɗa wa mu sayyidina shugabanmu, wa shaykhana shehinmu, wasilatana ila rabbina, wasila mu zuwa ga Ubangijinmu, al-qutubul maktum wal barzawul maktum, al-gausu samadani, al-arif rabbani, sharif al-hasani, sayyidi Ahmad at-Tijani. Sakana Allahu min bahari bi azam lawani. Mai yawan nan title din gabaki ɗaya, Allah ka shayar da mu daga koginsa mafi girman ƙoramai, ƙoƙon za mu sha ya zamo mai girma ne. Ya ce, ashadli, kai mun shaida, ya faɗa, a nera aituka, na ganka. Wa ƙala shehana, sai shehin ya ce, shehitu laka annaka ra'aitani. Ya faɗa wa Shehu Tijjani haka, shi ma Shehu Tijjani shi yasa shi Muhammadu Galibu Talib a daidai wannan gurin shi ma ya faɗa wa shehinsa, ka shaida na ganka, wani sirri ne na ru'uya. Eh. Wa shehana radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu ana bihi, Allah ya dada mu da shi. Ita ma fil hal bidayati, sun haɗu a zamanin farkon tafiya, warihilatu ya gamu da a farkon tafiya sun haɗu bil arifi billahi ta'ala, da arifin nan masanin Allah, sayyidi asharif al-hasni, shi ma sayyidi sharifi ne al-hasan maula ɗayyib.
Shine sun gamu da Maulaya Ɗayyib akhi al'arif billahi ta'ala, dan uwan arifin nan Sayyidi Ash-Sharif Al-Hasani, Sayyidi Sharif Al-Hasani, shi ma ba Hasani ne, Maulaya Tuhami, wanda ake kiransa Maulaya Tuhami, Nazilu Wazan, wanda ya sauka a garin Wazana. Wa kana quduban, shi kudubi ne. Falamma ita ma bi shaykhana, lokacin da shehi mu suka gamu da shi, kala lau, sai ce samitu annaka anna laka maziyatan azimatan, na ji kana da wata maziya mai daraja mai girma. Faqala lahu, sai ce mahiya, wacce ce? Faƙala lau, sai ce man ra'a kai da khulul jannata, duk wanda ya ganka zai shiga aljanna. Kala na'am, sai ce eh, Allah ya bani. Illa annal maziyata, sai ce sai dai wannan maziyan laysat li, ba tawo bace. Faƙala lahu shaykhana, sai Shehu Tijani ce liman hiya, tawaye? Kala ya ce li Shehu Salabi, Shehu Salabi ne, shine Abdurrahman Salabi. Li'anna man ra'ahu, duk wanda ya gan shi, wa man ra'a man ra'ahu, in ya wa man ra'a man ra'ahu, ya ga wanda ya gan shi, wa man ra'a man ra'ahu, ya ga wanda ya gan shi, ila sab'ati aw samaniya, zuwa hawa bakwai ko takwas, aw isna ashara insanan, in dai sun kai wani ya ga wani ya ga wani, wani ya ga wani, wani ya ga wani, wani ya ga wani, har hawa 12, ya da jannata, zai shiga aljanna. Yasa shehi namu, Allah ya saka masa da alkhairi, yana cewa ai in kaga mutum ya shiga wuta to lalacewansa ta yi yawa. Eh, ya ce in kaga mutum ya shiga wuta to lalacewan ta yi yawa. Eh, kaman ba a yi mu'amala da mutanen kirki ba kenan. Amma a gane-ganenka akwai mutumin da haɗa ido kawai in ko kai da shi, ganin shi kawai in kai, Allah ya ɗauke maka azaban wuta. Wannan sirrin ru'ya kenan. Ana aiki akan hakan, Allah yana bayar. Wa ana ra'aytu mar'a wa mar'ahu, ya ce ni na ga wanda ya gani da wanda ya gan shi. Wa qala shaykhana, sai shehin mu ya ce ashhad li, kai mun shaida ani ra'aytuka, na ganka. Fa qala, sai ce masa shaitu laka, na yi maka shaida annaka ra'aitani, ka gani. Al faqir ila maulahu al-gani kabiri. Wato muna da kyakkyawan zato a cikin tafiyarmu, muna da kyakkyawan zato, kuma kyakkyawan zaton nan babu abin da ya kai shi. Mu duk abin da aka ce za a yi sai mu yi yadda Allah zai yi. Akasin mu kuma yan izala sai sun ga dalili. Ba kuma wanda yake da dalilin shan fura. Babu dalili na wasu abubuwa wanda za ka gani, amma ka san abin halal ne, ma dama ya fita daga wani mizani, amma baka iya shi. Ahmadu bin Hanbali, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana amfani da kankana. Ya san manzala yana son kankana. Ahmadu bin Hanbali bai san yaya manzan Allah ya riƙe kankanan ba, da wasu yatsu ya riƙe kankanan ya sha. Rashin sanin wannan ya ce ya haƙura. Rashin sanin ya ya riƙe kankanan ya haƙura. To masu maganan sunan ƙarya me za ce?
Kai sanin ma inda aka sa kai ba. Allah da yake yi. Shi yasa mu kullum duk mun ginu akan in dai Allah ya ce zai abu, to ko zai yi. Eh, kuma babu ɗabi'a ta kai haka kyau. Hal haslata ne laisa fawqa ma min Allah yara. Ɗabi'a biyu ba abin da ya kai su alhairi. Husnul zanni billahi, kai kyakkyawan zato tsakaninka da Allah, wa husnul zanni bi ibadihi, kai kyakkyawan zato da wa bawan Allah. Babu abin da ya kai wannan. Kuma manzo Allah ce haslatani laysa fawqa ma min Allah sharrun. A ɗabi'a biyu ba abin da ya kai su sharri. Su zanni billahi, kai mummunan zato ka ci anya kai kana ganin in fa ka tafi lahira nan ba za ku gama da Allah lafiya ba, to ba za gama ba kuma. Wasu zanni bi ibadihi, da mummunan zato bayan Allah, babu abin da ya kai wannan illoli. Babu. To kaga mu kuma gaskiya an gina mu in an ce kai kawai shikenan. Mu mun yarda in an ganin za a shiga aljanna shikenan. Mun ginu akan wancan. Wani kuma ya ginu akan cewa sai ya ga dalili. Eh, to kuma ko a ashabul fatrati an tambayi yaran kafirai wanda suka zo suka mutu, ko kuma ashabul fatra, an ce ya ake musu hisabi. An kawo yadda ake musu hisabi. Za a nuna wuta a ce dukkan su su shiga. Duk wanda ya yadda ya je shiga shikenan dan aljanna ne, ba wutan zai fada ba. Duk wanda ya ce to laifin mai muka maka, to ko ya zo duniyan zai jayayya. Duk irin wannan shine. To kaga in mutum ya duba kaga mun yadda, to ya sha bamban da mun ƙi. Akan mun yarda duk abin da Allah ya ce zai yi hakan ne, to ya sha bamban da shi bai yadda ba sai ya ga hujja. Sai a yi ta tafiya baka ga hujjan ba. Eh, domin ba kowane abin da ka sani ba ne ake faɗa, ba kuma kowane abin da baka sani ba ne ake inkarinsa. Walaisa kullu ma'lumin yuqalu, walaisa kullu majhulin yunkaru. Allah ya kiyaye. Muna da daraja mai girma ƙwarai, wallahi bin iyayenmu nan wallahi ba abin da ya kai su. Eh, babu. In kai kwance-kwance ka kalli abubuwa, wallahi sai ga 'yan wutan ma ba su da yawa. Ya Allah, musamman wanda suka rayu a cikin mutanen kirki. Eh, duk sun gama abubuwa, shi yasa ai mafiya yawa hisabin al'umman manzo Allah ai yawanci a duniya ne. Ai yawanci a duniya ne. Shine a haɗa ka da rashin lafiya. Shi yasa ake cewa in kai rashin lafiya a ce Allah ya sa zakkan jiki ne. Eh, Allah ya sa kankara ne. Duk ai wannan ana riƙe ka ne, in ka mutu ka tafi kenan. Aljanna ne, sai dai bambanci kawai matsayin daban-daban. Eh, Allah ke. Allah ya ba mu kyakkyawan tunani, kowa ya yi tunanin ɗan aljanna. Ya fi dai a ce kai ebo al'umma kai ta dannawa a wuta. Eh, kai burinka kawai killers game ne. Allah ya kiyaye. قال الفقير إلى مولاه الغني الكبير القدير جامع هذا الكتاب شيما wannan littafin sai ce ana sadisun bi fadlillahi, to shine na shida. Eh, a ganin mai shi mai Shehu Umar Futi. Eh, sirrin nazaran nan Shawul Fata yana da shi. Kuma Shehu Mala Ibrahim Sadiri yana da shi. Eh, gurin da aka nada shi da komai da komai ya gaya mu. Eh, ya gaya mu. Eh, a nan wajen gidan Mala Kois Abba Koyes. A daidai nan gurin aka naɗa shi. Ya faɗa min duk waƙa da ta faru, yadda abin ya faru. To, sai kuma mutumin da ya sani, sai wani ya zo ya ce maka ƙarya ne, sai kuma ka ci ka yadda. To wannan shi ne ni wani lokacin sai da ki hankali na rasa har rai ya ɓaci ka mai da waɗansu martanan da ba daɗi. Na san abu, na san komai akan kai, baka san abun ba, ka zo kuma ka ce ni wanda na sani in saki nawa in bi ka. Gandare Allah ke yi. Qultu wa riwayatu sab'a fi ajabatin nasiriya, riwaya ta bakwai cikin ajabatin nasiriya, qala fiha, ya faɗa a ciki, wa qad haddathani Shehu Saidi Muhammad bin Nasir. Shehu Saidi Muhammad bin Nasir ya faɗa an shehi daga shehinsa filfiƙi a cikin fiƙi ya faɗa Saidi Aliyu Yusuf, Aliyu bin Yusuf ya faɗa an shehi daga shehinsa Saidi Abdurrahman bin Muhammad ibn Bani Maharata. Saidi Abdurrahman ɗan Muhammad ibn Bani Maharata ya faɗa an Saidi Muhammad bin Nasir daga Saidi Muhammad Nasir min ahlin Raqiyati, daga mutanen Raqiya, an Saidi Abdulkarimi, daga Saidi Abdulkarim, huwa jaddi Saidi Abdurrahman al-Mazkur, shine kakan Saidi Abdurrahman Sa'alabi, shine al-Mazkur din. An Qudubul Kamili, daga Qudubul Kamil Imamul Awliya'i, shugaban waliyai wa farul ulama'i, alfaharin malamai, Saidi Abdurrahman Sa'alabi, daga Saidi Abdurrahman Sa'alabi annahu qala radiyallahu ta'ala anhu, ya ce marra'ani, wanda ya gani, ila sab'atin, zuwa bakwai, damintu lahul jannata, na lamunce masa shiga aljanna. Wa yaqulu kullu wahidin min ahli silsilati li sahibi, kowanne wanda ya shiga cikin silsila na ma dama ya gani ya faɗa wa aboki, ya faɗa wa wanda ya gani haka, ashhadu, ka shaida an ashhadu li, kai shaida an ra'aytuka, na ganka. Shi ne aka ji Shehu Tijani, almajan Shehu Tijani suke cewa ka shaida na ganka ranar Monday, ka shaida na ganka ranar Juma'a. Ya ce to na shaida. Wannan shine, wannan shine. Wato akwai Abdullahi Sika. Abdullahi Sika shehi ne, ya mutumin Kano ne. Kafin a haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo da shekara 300 aka yi shi a Kano. Kafin a haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo yana ƙarni na wajen shida bakwai, bakwai takwas aka yi shi. Shi ne mai yana da wani Adiyatul Mu'udi, littafinsu kenan. Yana daga ciki shi in ka bi shi sallah kai da wuta haramu. In dai ka bi shi sallah, to akwai irin wa'innan wanda Allah ya ajiye su saboda tsirata da al'umma annabi. Akwai wanda suke faɗa mutum ne ya ce fa ne ya je bi shi sallan azahar, ya kai cefanen gida, an dafa naman, naman ya ƙi dahuwa, ta nan aka gane. To shi ne ake bincike aka ai duk wanda ya bi shi ba shi ba wuta. To Allah ya ajiye irin wa'innan, shi yasa ka yi mu'amala da wasu kana ganin su kamar mahaukata ne, wasu kana ganin su kamar shirme ne, wasu kana su shi kuma Allah mafiya yawa ya fi zuba sirrinsa a cikin wawaye. Ya wanda ake ganin su wawaye ba, Allah ya fi zuba sirrinsa a jikinsu.
Kana ganin mutum wani galhanga galhanga haka, sai ya zama shi ke ɗauke da duniya. Wallahi tallahi. Kai kuma kana ganin sai kai ta wuce shi saboda ba ka zaton alheri a kansa. Kuma yana daga cikin umda rijalul fil ardi. Eh. Saboda haka a kiyaye, a dinga ganin mutane da kirki, a dinga ganin su. Yanzu mun yi magana da wasu abokan bara, bariya ne ko is it bara, a cikin rijalul gaibi. Ma an naɗa mata sun fi maza yawa, da wallahi tallahi. A taron ahalar da'ira, mata kuma 'yan mata yawanci. To sai ka ga kai tsammanin kai ne wani abu, kuma abin ba haka ba ne. Kowanne ka ba shi matsayinsa kawai, ka ƙyale mutane. Waya ce ba ma guje ne ya sa manyan kaya, ya zauna bai yi sallah ba, ko ya zauna yana zaune, ya ce shi ne wani gan shi da yake ya gan shi da manyan kaya, ya ce ka tashi mu je sallah, ya ce wa ya ga maka na sallah? Tun da shi sallan a kaya ne ya kalla. To mafi yawa ai ta inda suke kallon mutane kenan. Eh, Allah ya kiyaye. Allah ya taimake mu. Ya ce wa habarani babu man asiqa bihi, ya bani labari daga cikin wanda aka na aminta da shi, anna riwayati sab'a, riwayar mutane bakwai, hiya latifi muhadarati Hasan al-Yusi, yana cikin muhadaran Hassan al-Yusi. Qultu, sai na ce, wa qad hasala li, na samu bi fadlillahi ta'ala, ni ma na ga wannan riwayan na bakwai din. Ma huwa azam min haza, na ga ma huwa azam min haza, abin da yafi wancan riwayan na Abdurrahman Sa'labi. Wa huwa ni ra'aytu shaykhana Tijani, ya ce to ai na ga Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ana bihi, Allah ya daɗe shi da mu da shi. Fil waqi'ati min alwaqa'i, daga cikin wata waqi'a daga cikin waqa'i'u, wa bi yadihi hullatu min nurin, a hannunsa akwai wani kayan ado na haske. Wa qala li radiyallahu ta'ala anhu, sai Shehu Tijani ya ga mu wa ardahu ana bihi, mar'a hazil hulla, duk wanda ya ga wannan kayan ado da halal jannata, zai shiga aljanna. Wanda ya gani zai shiga aljanna. Summa albasani iyaha, kuma sai samu riga. Kaga shikenan. Summa lam azal ma sayyidi Muhammad al-Ghali, ya ce ban gushe ba ina tare da sayyidi Muhammad al-Ghali. Wannan shi Umar al-Futi ne fa ake faɗan abin da aka yi masa, rigar da aka samar. Kaga wancan ya zamo shine kashi na shida a riwayan Abdurrahman Salabi. Ya ga wanda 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 ya ga. To nan kuma sai gashi nan an sa man rigan da wannan hullan kuma ya gani. Eh, sai ce to kuma kaga wannan, sai ce hasalali bi fadlillahi ma huwa azam min haza. Wancan an kai mataki shida, wannan kuma gashi nan abin ma shi aka samar. Ko? Sai ce lam azal, ban gushe ba, ma sai di Muhammad Gali, ko mu gani ga Muhammad Gali fil madinatul munawwara, a cikin Madina, ala sakina afdal salatu wassalam, hatta sakhara Allah ta'ala bi mahdi fadlihi, har Ubangiji ya yassare ya hore mu bi mahdi fadlihi, da tsantsan fadalansa, shekhana wa sayyidina wa sayyidina la rabbina, Shehu shine Ahmad bin Muhammad At-Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa nabihi. Wa qala li sayyidi Muhammad al-Ghali, ya fada wa shehu Muhammad al-Ghali, qad a'taitu Sheikh Umar bin Sa'id jami' ma yahtaju ilayhi min hadhihi tariqati.
Shehu Tijani ya ce wa Muhammad Ligali, shi ma Shehu Muhammad Ligalin ji ya yi a bakin Shehu Tijani. Shehu Tijani ya gaya masa, ya ce duk abin da Umar Futi yake buƙata na bashi a nan cikin Madinatu Rasulu. Wannan irin harka tana rikitarwa ga malaman zahirai, tana ɗimautarwa. Kuma na yi dogon bayani a baya, sai dai zan ƙara. Shi ma'arifa, shi abu na ma'arifa, abu in dai abu wanda ya shafi ma'arifa ne, to gaskiyar lamari salliman ta salam, sallam shi ne kawai. Amma hankali ba shi da mashiga, ba mashigan hankali ba, ana barin hankali ne wara. To su kuma suna son su ce sai sun tafi da hankali akan irin wannan abu. To shi kuma kowane mizaninsa daban ne. Akwai mizanin da hankali yake tafiya da shi, akwai mizanin da abu na imani to ba hankali ba ne. Da menene sai na Ali ibn Abi Talib yake cewa laukana akan huffi, akan shafan huffi, ya ce da abun hankali ne shafan laukana dinu ra'ayan, da addini ra'ayi ne, to in aka zo za a shafan huffi sai a shafi kafa, ka tafin kafa, saboda shi yake taka najasa. Sai aka ce a shafa saman hufin, ba ƙasan ba, saman hufin ake shafa, amma ba ƙasan ba. Amma da bayan abin da ake tafiya, kaga to lauka na dinu ra'ayin kenan. To a addini ba ra'ayi ba ne. Saboda haka in ka ce sai ka malkwaɗa ka mai da shi haka, to mutum shine zai zama a rigingine, ba za mutum ba zai gane abin da ake nufi ba. Allah ya kiyaye mu. Yace kada adaitu Sheikh Umar bin Sa'id jami'a ma yahtaju ilayhi min hadhihi tariqati min al-azkari wal asrar, falan yakul laka illa tabligu faqat. Babu abin da ya saura sai dai ka umarce shi a isa masa kawai, amma na bashi faqat. Fahin izin, daga wannan lokacin imtasala amru shekhi, sai Shehu Futi sai kuma da'awansa ga baki ɗaya ya zama irin na Shehu Tijani ne, radiyallahu ta'ala anhu. Wa akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna, ba da ma sallaina al-isha'a, bayan mun yi sallan isha'i fi masjidin nabawi, a cikin masallacin manzo Allah, hatta au kafani baina yadi rasul sallallahu alaihi wasallam, ya je tsaye da ni a gaban manzon Allah, tijaha kabar sharif, gani muna fuskantar kabarin manzo Allah. Abin da Shehu Tijani ya gaya masa shine Shehu Tijani sai ya ce to shikenan. Da ya gaya masa, sai shi kuma sai Muhammad Ligali sai kama shi bayan sallar isha ya je tsaye da shi a gaban manzo Allah. Abin da ya yi a gaban manzo Allah, wa wasala ilayya ma amarahu sheikh, sai ya sadar mun duk abin da shehi ya basa. Wa balaga ilayya ma hamalahu qudwatina bi bilagi, shi kuma sai ya ce, misali ya ce azintu laka kaza, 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 duk wani sirri kawai sai ya zamo yana cusa mar kawai, eh, an baka, an baka, an baka, an baka, an baka, na ma izinin kaza, na ma izinin kaza, na ma izinin kaza, na ma izinin. Ɗariƙan Tijaniya zatul asrar eh, domin Shehu Tijani an warware masa duk ismul azim gabaki ɗaya. Duk ismul azim duk an warware masa. A ismul azim wanda suka fi girma guda biyu ne, da na Sayyidi Sayyidina Rasulullahi, Sayyidina Ali bin Abi Talibin, su suka fi kowanne ƙarfi. Saboda ana madinatul ilimi wa aliyun babuha. To wajen fita daga ƙofa mai gidan yawwa, to wayannan guda biyu suna nan, kuma duk suna hannun wanda suke mazajen dariƙa. Eh, shi yasa wanda duk ya tafi ya zo ya kai wannan muhallin, shine wata rana nake faɗa, na yi wani research haka na daku, sai na tafi Madinatu Kaula. Na je ne don in yi, ina son bambance tsakanin Ismul Azim din manzala da Ismul Azim din Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Su biyu ɗin na son bambance me bambancin wannan, me bambancin wannan. Na tafi, akwai almajirin Alhaji Mushiri, Shau Mushiri, wanda shine ƙarshen wanda ya matarbiya. Arifi ne, masanin Allah ne. Na je za mu yi magana a kan sirrin, sai na samu ya zame ya faɗi ya kare a Mauritania. Haka na nan naɗe sirrin, na rasa wanda zan yi magana da shi, na dawo. Bayan na dawo nan, sai na kira gidan Shimala Atiku. Muka yi magana da Halifa. Na ce da Allah ga kayan da nake tafi da shi, ina son in bambance sirrorin. Sai ya ce ai ba sirrin a hannunsa. Sai na haƙura. Ana nan, ana nan, ana nan. Ina jin na yi shekara kusan 3 ina bincike akan sirrin, in gane wanne ne wanda ba kaman ba komai ba. Wallahi a nan na samu. Wallahi tallahi ban taɓa ɗaukansa. Kai, lamarin Allah, mutum ya bar Allah kawai. Ban taɓa ɗaukan, kuma ni ba tambaya na yi ba, wallahi ko kaɗan, kama an turo shi. Kawai sai ya zo, kuma muna zaune nan muna magana akan asararun, sai ce ma ai bambancin kaza da kaza ai kaza ne.
Wani kai shiga abokana ne.
Kuma bai yi aure ba a lokacin. Irin wannan goron ne.
Ba tikiti ba ne a gurin ka ba.
To, wato in kana zaton wani abu, abin mutum ya bar wa Allah kawai. Karkarai na mutane. La ta haƙiran na sagiratan inal jibala min alhasa. Eh, gashi na tsaya na ta kallon abun mamaki. Na ce Allahu Akbar. Da ya san shekarun da na yi ina binciken in san, ni kawai in sani ba ma yi mun tahalil na a na son gane wanne ne Ismail lazim din manzo Allah, wanne ne na Sayyidina Ali. Saboda Shehu Tijani ya yi maganan duk a cikin Jawahirul Ma'ani, ya aje su, amma ka san baya yiwuwa a sak, baya yiwuwa, sai dai kawai a maka ishara sai a ƙyale ka, sai ka koma gona. Eh, eh. Kai, wayannan bayin Allah, Allah ya saka musu da alheri. To ni shine wani lokaci sai ka rasa yaya me ake ina ake son akai mutane ne. Eh? Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa wasala ilayya ma amarhu shaykh wa balaga ilayya ma hamalahu qudwatina bi iblaghi. Na isar da duk abin da aka bani Ila bayna yadai hadha annabi karim, a gaban manzon Allah aka cusa mun komai, daga ciki akwai wannan ismin. Li yakuna shahidan lahu, dan ya ba manzo Allah ga amanan da aka bani na bawa Umarul Futi wanda Shehu Tijani ya bani, to ga amana, shine shahidan lahu. Annahu balaga wa kamala ma amarahu bihi waladuhu, ya isar ya cika duk abin da aka umarce shi da shi, shine ɗansa wa shekhana Atijani, abin da Shehu Tijani ya ce ni radiyallahu anhu wa arda'ahu anabi wa jazahu anna afdalu ma jaza bi shekhan an tilmizi. Allah ka masa sakamako irin sakamakon nan wanda Allah kake wa shehi da almajirinsa. Wali haza, saboda haka in shi ta ƙulta, in ka so ka ce akhastuha an shekha Tijani bi nafsi, ka gani? In ka so ka ce ni na samu wannan daga Shehu Tijani ne, in ka so kuma ka ce daga wajen Salabi ne. Eh, radiyallahu ta'ala. Wala ma sayati aidan fi fasl alladhi ba'da hadha al-fasl, sai ce abin da zai zo a wannan fasali bayan wannan fasali insha Allah ta'ala, illa anna al-fadala lil wasilati, fadalan na wasiɗan ne, jazahu Allah ta'ala ana khairan, wato fadalan wasiɗan waye aka nuna masa, waye nuna masa, waye nuna masa abubuwan? Shehu Muhammad Ligali. Saboda haka sai ya ce ai fadalan nashi ne, saboda ai ko da shi ne ya samu abun, an yi masa, an nuna masa isharan komi da komi, amma fadalan na wanda ya gabatar da shi gaban manzo Allah. Shi yasa shehi duk lokacin da aka turo shi da wani abu, Allah ji kan malam sallau, mun yi fada da malam sallau, yan taya, kullum mun haɗu to sai mun buga irin haka da shi. Sai na zo sai na kai ƙaran saujan shehi, sai shehi ya ce kaga kun mutumin kirki ne. Ya ce kaga mutumin kirki ne. Na ce ma sallau din ne mutumin kirki? Shi ya ce mutumin kirki ne. Ya ce ba a taɓa ba shi amana ya kawo bai kawo ba. Lokacin akwai wannan na custom wanda yake Port Harcourt ɗin nan.
Na. Na.
To duk aikan da aka bashi kowane guri sai ya kai.
Eh, yake yana yanzu.
Eh, daga nan sai na fito, sai muka gamu da shi, sai muka gamu da, na fito daga gidan shehi, sai muka gamu da shi a wajen gidan lawan dan mulki, wajen masu gawayi. Sai na ce masa to yau wallahi tallahi na daina faɗa da kai. Ya ce a dama kana faɗa da ni? Na ce wallahi na yi.
Shi bai ma sani ba.
Ya sani. Ai to ai mun yi tafiya na sayan tayu.
Eh, haka ƙwarai.
Ku mun yi baran-baran, mun dawo ma daga mun sayi tayu, sai da muka je za mu kwanta aka ce an samu mota daga Suleja, kuma hanyar ba kyau, akwai 'yan fashi. Ya ce kuma shi kuma da daddaren dole za mu shiga daman ebo tayun. Mun siyo tayun. Ina jin tun daga Suleja har muka zo Jos ba wanda ya magana da wani saboda faɗa. Muna mota ɗaya ba wanda eh, to sai shehi ya ce mun mutumin kirki ne.
Za ku zo gari ɗaya.
Sai na ce to daga yau na daina faɗa da kai. Eh, na ce tun da an mun shaida an ce kai mutumin kirki ne, wallahi tallahi na daina faɗa da kai. To ko hakan shine ya ce wa shehi ne ya gaya maka? Na ce shi ya gaya min. Na ce ga abin da ya gaya min a kanka, in an baka amana duk inda ka zo ka, na ce to duk abin da ka ya ce sai ya zo mun daidaita.
Shine dalilin ya zo har nan gidan wajen aiki na, ya zo mu gaisa, ya tafi. To wato shi abu ya ce yake cewa idan aka baka abu aka ci ga wannan ka kai wa wani, to in ka kawo wajen kama wajen shai sai shai ya ce ai kai ka bani. In ka ce a'a ai an turo ka ne, ya ce a'a kai ne. Ya ce in ka ga dama za ka cinye, ai ta surutu ne iyakan abin yadda ya kare kenan. Amma wanda ya baka shi ya baka. To kaga sai ya ce ai wasiɗan ba wan ba shine nan maganan abin da nake so in kawo yawa, wanda ya baka abin to shi ya baka. Wancan yana da matsayinsa, amma wanda ya baka in bai baka ba
Ba a sa.
iyaka a yi surutu in abin duniya ne. Ko a tafi a dai da samu dai wani fashalu. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ya ce wa kana kasiran ma yanzuru ilayya, ya ce da yawan lokaci yana kallo na, wa na jalis ma'ahu, kuma na zaune tare da shi sai ya kalle ni. Shehin safa Abu Talib din. Fa yaqulu sai ce ashhadu billahi annaka tuhibbu shaykha, wallahi na shaida, wallahi kana son shehi, kana son Shehu Tijani. Ya ce ashhadu billahi, ina rantse da Allah, innaka tuhibbu shaykha falizalika ahabbani muhabbatan azimatan. Ka gani? Saboda haka ya so ni so mai girma, hatta annahu kasira ma yaqifu bayna da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ziyarati, har ya zamo yana tsayawa a gaban manzon Allah tare da Muhammad Umar Futi da shi Shau Muhammad Gali li ziyarati, ya ce su tsaya waje ɗaya. Wai ɗawila ƙadar ma ya tali min alƙur'ani hamsatu azabin, suna zama suna tsaye a gaban manzala yana kaiwa kamar mutum ya karanta izbi 5 a gaban manzala, yana tsaye da shi da Umarul Futi, ma'ana yana shigar masa da asararai a jikinsa, a ruhinsa. Idan mutum ya ce bai gane yadda abin yake ba, a yadda abubuwan suke gudana, akwai ɗalibai wanda in sun ji za su dinga fahimtar abin da ake magana, ko kuma wanda in aka ji kawai dindin ƙiri ne, ba zai fahimci komai ba. As-salatu tanwiril qalbin nan, ni ina tamsili ne da Shehu Ibrahim Saddadu, na shekara 27 ina sallah. Abin da nake roƙon Allah, Allah ya mai da zuciya na irin nasa ne, ba na canzawa. Ina roƙon Allah, Allah ya mai da zuciya na irin nasa saboda tausayin halitta. Wallahi na sha in na kalla zan ga haske yana shigowa zuciya na. Ina kallo ba wai bacci ko wani abu ba, ina gani. Inda zuciyata za ta yi haka, ta yi rawa, zan ga hasken ya yanke. To misali ni na gani, sai wani banza ya zo ce min kuma a ƙarya ne. To kaiwa kuma aikin da na yi kayi? Wannan shi ne irin abubuwan. To su abubuwan su imani ne, imani ne yake sa mutum ya yi idraki ya kai waɗansu abubuwan da baka zato. Saboda ni na ga shi bayi da wani abu a duniya banda yaya zai yi ya jona mutane kawai a hanyar Allah. Ba shi da wani aiki. Shi kullum in dai ka zo mata da abin shirme ne, to za ku yi ba daɗi. A baka isa ka kamar wargi cikin tsarinsa ba. A dole kawai abin da za ka yi, in dai Allah da annabi Muhammadu ne, to bismillah. Amma ka ga abin da aka yi na son zuciya ko na, to ina ganin za ka daɗe baka ga hakan ba.
Mutum dai ba annabi ba ne, amma suna kiyaye sabawa Allah matuƙa da gaske. Wata rana na fito, na ɗauke shi a mota daga masallaci, mun zagayo, sai na bi, ina fitowa don dole su kawai, sai na bi yanke, sai na shiga gida. Yana kallon sai da muka zo muka yi fakin, sai ya ce, me kai? Sai na ce, a na ga ya fi sauƙi ne. Sai ce, da ƙaddarta inda wani ya zo ya same mu ya zage ni, ya zage ka? Na ce ya zage ka haka? Ya ce, a ai ba haka kawai ba. Ya ce, to shi kenan, a ƙadarta ka fito sai ka buge wani don ba hanyar ka ba ne, kuma ina cikin mota, me za ka ce? Sai na gane daga ranar har yau ban yarda da bin wanwayi ba. Ya ce in dai mun fito ɗin to mu koma ta ‘yan tifa mu dawo gida. Ya ce shi ne aka ba mu umarni, amma yin haka ba gaskiya ba. Eh.
Aka shi ma lawan da direba Abdullahi ya bi kwara ma cewa
Eh. Eh. Ai shi ne gaskiya.
dawo wuta bai sai tun daga ranar shi ma Abdullahi ne ya zuwa.
Haba. Ai ya kamata mutane su dinga gane ba wai kaga ko me aka ganka.
Wato har addinin in an bi maganganun su ma za a samu zaman lafiya.
Shi ne zaman lafiya.
Shi ke nan.
Shi ne zaman lafiya.
Ai a zaɓo ɗin a biyo ta Enugu Street a biyo masallacin shi ne.
Ai su ai da Allah suke mu'amala.
Ai duka duniyar ma in mai kyau ce suna tare da ita.
To ai shi ne da Allah suke, ko da ka yi accident ne a hanyar da kake kai ya sha bamban ba hanyar da kake kai ba.
Shi ne. Ga kuma
A zuwa ce kaman ka Alhaji Ahmad Laushi yana tafiya sai Road safety suka kama shi ba belt.
ba da.
Sai Road safety ne sai ce masa, ina tunanin me zan yi maka ne ɓata maka rai, domin in na ce ka biya tare ne ka fi ƙarfin kuɗin, tuni ina son me zan yi ne ma ɓata maka rai. Ya riƙe ya tsaya a jikin motansa ya ce je ka, sai abin laushe ya ɗauki sai ya sa siɗin ya.
Saturday.
To tun daga ranar kaga wa'azi ne, ya ce in na ce ka biya ne kana da kuɗin kafin ƙarfin kuɗin, to ni kuma me zan ma ɓata maka rai. To irin wannan wani lokaci yana jan hankalin mutum sai ya gane me ya dace me bai dace ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Yake cewa ya ƙululi summa innahu ya ƙululi, yana faɗa min sai dai Umar Futi yana cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi rantsuwa da Allah wanda babu wani sarki sai shi. Inni la aqifu misl hadhihi alwaqifati, ina tsayawa a wannan gurin ne kasiran da yawa bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallama, a gaban manzo Allah, wala ashtagilu illa bi du'ai laka.
Na.
Yace wallahi kai nake ma addu'a. Yace duk tsayawan da yake shi Muhammad Gali yana wa Shehu Umar Futi ne addu'a, amma a gurin duk yana yawan zuwa ziyaran gaban manzo Allah, kuma suna tsayawa ya ce yana kaiwa a karanta izifi 5 na Alƙur'ani, ya ce to yana masa addu'a ne.
Sheikh Muhammad Gali yana ma Umar
Walamma balaga awanin lifidami, lokacin da kwanakin da ya kamata a yaye shi shine awanul fidami. Wanta ma qaddarahu al-halim al-allam, komi abin da Ubangiji ya kudurta al-halim al-allam, Ubangiji kenan. Jalani halifatan, sai ya sanya ni na zama halifa min hulfa shehi, daga cikin halifofin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Kaga ba muqaddami ba, ya zama halifa.
Kaga a zaman sa na Madina ne ya zama halifan Shehu Tijjani. Halifa daban, muƙaddami daban. Kujeran da bambanci ba iri ɗaya ba ne ko kaɗan. Ya ce jalani halifatu min hulafa shi radiyallahu ta'ala anhu wa zana li yamin izini fi fili jami'a ma yaf'alu al halifatu, duk abin da halifa zai yi kai ala wa mula alayhi ijazata, yamin imla'i na ijaza, wa kataba, ya rubuta, wa hazan nasuha, ga nassin halifancin a rubuce. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim ko alhamdulillahi wadahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Yaqulu Abdul faqiri ila Allah, bawa mabukacin gafara zuwa ga ubangijinsa mai bukatan afuwansa wa karamihi, shine Muhammadu Gali Abu Talib At-Tijani Al-Hassani, shi ma sharifi ne Hassani. Amalahu Allah bi ridahu, Ubangiji ya masa ma'amala da yaddansa fi daraini, duniya da lahira. Inni takhastu Umar bin Sa'id bin Usman Al-Futi, na riƙi Umar dan Sa'idu dan Usman Al-Futi ardan dauri iqliman Al-Kadawi qabilatan habiban, na riƙe shi ya zamo garin ɗuri, iklim yankin Kadawi ƙabila, habiban, na ɗauke shi masoyi li gare ni fiddarai ni duniya da lahira. Wa man kana kazalika, duk wanda ya zamo irinsa, kana habiban lillahi wa rasulihi, ya zama masoyin Allah ne da manzo Allah fiddarai ni duniya da lahira. Wazantuhu, na masa izini fil ma'lumi, cikin wuridi sananne, wa tariqatin Tijaniya al-muhammadiyya al-ibrahimiyya al-hanafiyya, na masa izini cikin wannan. Wazantu, na masa izini fi salatul fatih lima ugulika, salatul fatih lima ugulika bi niyyati martabatiha az-zahiratul batinati, ziyara da izini na martabanta zahira da baɗini. Wazantuhu, na masa izini fi tilawatul fatihati, ya karanta fatiha bi niyyati kaza wa kaza da niyyar ismillahi al-azim. Kun riƙe wannan? Wannan abin da ake nufi fatiha da salal fati da niyyar ismillahi al-azim da ni shine kamar ka karanta qul huwallahu da niyyar saukan alqur'ani. Niyya ce take bambanta, amma nan ɗin akwai aiki a ciki wanda sai ka san mene me abin ya ɗauko, me ake nufi da shi. A fatiha me aka ɗauko, me ake aiki da shi, me ake nufi da shi. An gane? Yawa. Wazantuhu, haka ne? Wa kaza bi ma hiya mushtamilatun alayhi. Ka haka nan kuma na ɗauke shi da abin da ya ishtimali akai. Wazantuhu, na masa izini fi talqin al-wurid al-ma'lumi, ya sanar da wuridin nan ma'lum li tariqatina liman talabahu, a cikin ɗariƙan mu ga wanda ya nema, min jami'il muslimina, dukkan musulmai, zakaran kana aw unsa, namiji ko mace, sagiran aw kabiran, yaro ko babba, ɗaya na wasiyan, mai sabon Allah ko mai bin Allah ko mai sabon Allah, hurram aw mamlukan, ɗa ko kuma bawa. Wazantu, na masa izini an yi ƙaddima man ɗalabu, ya ƙaddamar da wanda ya so, ya ƙaddamar da wanda ya so ila sittatu ashar rajulan, ya ƙaddamar da mutane 16, taƙadimi, ya ba su muƙaddamanci 16. Wa kullu wahidin, kowane mutum ɗaya, yuqaddimu arba, shi kuma zai ƙaddamar da mutane huɗu, bi sharaɗin ma'alumi, da sharaɗi sananne. Wa man halafa shartuna, wanda ya saba da sharaɗinmu, fa huwa marfu'un anhu al-izna, mun ɗauke masa izinin.
Baya kansa. Mutane 16. To kaga mutane 16, an kaddamar da mutane 16, kowane mutane shida kuma ya kaddamar da mutane huɗu. Wannan izinin da Shehu Muhammad Gali ya ba Shehu Umar Futi kenan. Eh, an gane? Na. Saboda haka abubuwan mai yake. Wani amur kullu wahidin, za mu hori kowane ɗaya min al-muqaddamin, daga cikin muqaddamai, an yanzura ikhwani, ya kalli dan uwansa bi ainil inayati. Ka kalli mutum ka ga yanda Allah yake nufi da shi yayi shi haka. Kar ka kalle shi ainul inayati kenan. Kar ka yi hasada, kar ka yi giba, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Wata azumi kuma da girmamawa. Wa ya faza nafsahu, ya kiyaye kansa min tagayyuri qulubihim, kar ya jirkitar da hankalinsu, ya jefa su cikin abin da ba za su iya ba. Kalimun nasi ala qadari uqulihim kenan. Wani ya ce da yayi ƙoƙari fi islahi umurihim, cikin gyaran lamarin su, wa qada'i hawaijihim, da kuma biyan bukatunsu, addunawiyatu wal ukhrawiyati, duniya da lahira. Ka ziyarati sahihihim, kaman ka ziyarci lafiyayyunsu, wa ziyaratu maridihim, ka gaida marar lafiya, wa shafaqati ala da'ifihim, ka tausasa raunanansu. Wa yakuna haza, ka san wannan kullu libtiga mardatillahi, kuma ana yi ne dan neman yardan zatin Allah wa rasulihi, da manzan, da yardan manzan Allah. Wa aqulu, ina fada, kullu ma samitum min fadl wuridi, duk abin da kuka ji mun fada na fadalon wuridin dariƙa, wal wazifati wa zikr yawmal jumati, fa huwa min imla'i rasulillahi ala shaykhana. Duk manzala ne ya fada wa shehi mai rubuta. Wa zakara radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ya ambata masa ako ya ce na
Radiyallahu anhu.
Na wa zakara radiyallahu ta'ala anhu, ya ambata annal fadala, shi fadala allazi huwa al-marsumu, wanda yake rubuce, bi nisbati ila allazi huwa al-maktumu, da wanda aka ɓoye shi, ka nisbatin nuqdatu ila bahril muhidi, kaman nuqda ne kawai. Ka san abin da yake zahiri a rubuce, duk rubutun da ka gan shi a zahiri, to kamar sidira ɗaya ne a cikin na gaiba. Shine laysa fil kutubi wadda fatir ilmun, innamal ilmu fi sudurir rijal. Eh, kaman ɗigo ɗaya ne kawai, shine aka faffasa shi, aka rubuta shi, aka ya zama a matsayin rubutu. Na'am. La lana zikrahu, akwai abubuwan da bai halatta ma mu ambace shi ba. Wazantu, na masa izini fi talqinil askari, yayi talqinin zikirai ga shugabanmu, ka saifi, kaman saifi, wa asma'ul idrisiya, da asma'ul idrisiya, ya mana azarar jamila, ya qutatul haqaiqi, da ya qutatul haqaiqi. Akwai wayannan isman, ka gansu, asma'ul idrisiya, ya qutatul haqaiqi, da wayannan guda shida su ko da an samar da kai muƙaddami ba ka iya ba da izininsu, sai ka nemi su daban. In ka ɗauke shi ka tafi da shi ka ce kawai kai kana ganin ka samu, to ka dinga jefa mutane cikin bala'i kenan. Ne su shida ne, ko an ba da ka muƙaddamanci su sai an nemi izininsu. Eh, saboda yawancin malaman su kansu suna ƙara dakushe, suna yin abun kawai haka da ka, amma yadda Shehu Tijjani ya rubuta haka abun yake. Wa kullu ma fi jawahir lumani, duk abin da ke cikin jawahir lumani min askari sayyidina, na da zikiran Shehu Tijjani, faqad azantu, na masa izini fi zikirhi yayi, wa fi dahi ya bayar, ma ada hizbul bahri, banda hizbul bahri, ka gani ko? Eh, Wazantu, na yi masa izini fi Jawahirul Ma'ani nafsahu, a Jawahirul Ma'anin kanta. Wazantu, na yi masa izini fi halwati sayyidina, cikin halwoyin da shi mu yayi, wa fi da'iha, ya ba da ita. Wa kaza fi kulli ma azantu, da dukkan abin da na masa izini min istiharatin, na daga istihara, wassalatu, da salloli, wal qur'ani, da karatun alqur'ani, wa gairiha, na masa izini duk abin da Shehu Tijjani yake yi. Wazantu, na masa izini fi idai salatul fatih lima gulika, ya ba da salatul fatih lima gulika bin niyyati martabati zahirati wal batinati, da izin martabanta na zahira da baɗi, wancan ake nufi. Intaha ma amlahu alaina, wannan shine abin da ya rubuta, radiyallahu ta'ala anhu. Suma ba da an akamaltu, bayan ya an akamalat ma amlahu alal kitabi, bayan ya gama rubuta abin da ya rubuta bi haɗe da sai ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wassalatu ala maulana rasulullah. Aminci ya tabbata ga maulanmu manzala. Ya ƙul katib hadhihi huruf, mai rubuta wannan harafin shine Muhammad Gali Abu Talib At-Tijani Al-Hasani, amalahu Allah bi ridahu, Ubangiji ya yi masa mu'amala da yaddansa fi daraini, duniya da lahira. Kullu ma saddara, duk abin da ya rubuta fi hadhihi waraqati, a wannan waraka, fa huwa min imla'ina, imla'i muni ala katibi, ga wanda ya rubuta. Wa qad ajaznahu, na masa ijaza fi jami'i ma fi hazil asdar, duk abin da ke cikin wannan sadarai, ijazatan ta mata mutlaqatan, ijaza ta ma mutlaqa. Na fa'ahu Allah ta'ala bi zalika, Allah ya amfana da shi Umar Futi da shi, warzaqana wa iyyahu fadlaha, ya azabta mu da shi da fadlansa, duniya na ukhra, duniya da lahira. Wa matana Allah ta'ala, Allah ya karɓi ranmu, wa iyahu, da shi, ala ahadi shekhana, muna cikin ahadin Shehu Tijani, wa mahabbatahu, da sonsa, wa ridahu, da yaddansa. Wa sallallahu ala Muhammadin, tsira insha Allah su tabbata ga sayyidina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Wa kana haza, wannan ya kasance yawmal isnaini, ranar Monday, ba da isnaini wa ishirina khalat, bayan kwana 22 wanda ya wuce, min dhil hajjati bi makkatul musharrafati sana murshida. Kaji wa qultu, ya ce kada azana li gairahu, an bani wani izinin ba da ma tafarraqna, bayan mun rabuwa, jazani, ya mun ijaza na qira'atu hizbul bahri. Abinda aka masa, an yi masa tauƙifi a can, a nan kuma wafi ɗahi, da baya da shi, wata laƙinihi, da talƙininsa, kullum man aratta min al-ikhwani, duk wanda ka so daga cikin ƴan uwanka. Wallahu ta'ala al-muwaffiq bimannihi, Allah ka datar da mu bimannihi, da kyautar salis sawabi, ga dacewa, ila subhanahu wa ta'ala al-marji wal ma'abi. Alhamdulillah, wannan shine sirrin dariƙa. Kaga abin ya tafi yanda alhamdulillah ne, haka ɗariƙa take, eh, haka ɗariƙa take, haka ɗariƙa take, haka ɗariƙa take. Allah ka amfana da mu. Eh, duk abin da mutum zai samu, to ya kamata a ce ka san yadda abin yake. Eh, Allah.
Kan magana akan khilafa da Shehu Tijjani.
Na.
Kamar jirgi ne mutum zai samu ko kuma dai a'a wani shehi ne zai baka kamar yadda ake ba da muƙaddamanci?
Ina ya ce? Ina ya ce?
Yanzu kamar kowane ƙasa suna da khalifar Tijjaniya.
Eh, ƙwarai ƙwarai. Za ka samu a garin kuma akwai, ba ƙasa ba, a gari ma akwai.
Kowane gari ma akwai.
Eh, akwai. Za a iya samu gwargwadon mutanen garin.
Zai zama
Ya zama ya samu ina sai wani shehi ko kuma shehi sun zo sun naɗa shi.
Ana naɗa mutum a gaiba. Eh, ana naɗa mutum ai ma'aikatan ma'aikatan suna nan suna ta tafiyar da lamarinsu.
Ko da ba a zahiri.
Eh, ba dole ba ne a san shi. Eh, ba dole ba ne, amma aikin zai koma yawa yawa. Allah ka taimake mu, ka samu cikin bayan salihai, ka samu cikin halifofin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Ya Rasulullahi, huz bi aidina allati latina darkna. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمان مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب الفاتحة.
Masallaci cikin muƙaddamanci.